Har ila yau kuma na zo da sirrin da ya shafi ɓangaren mayu. Ɓangaren mayu 'yan uwa. Kamar wanda za a ce mayu sun kama shi an rasa yadda za a yi da shi. Mayu sun riƙe mutum an rasa ya za a yi a ce a masa magani ko kamar kwatankwacin haka. To ana samun tsamiyar ƙas, wasu suna ce mata tsamiyar maharba, wasu ce tsamiyar wanzamai. To ana ɗebo ta ne haka ranar Lahadi, sai a ɗebo ta da yawa, sai a yi rubuta ƙulhuwallahu ƙafa 9 wake-wake. Idan aka rubuta ƙulhuwallahu ƙafa 9 wake-wake, sai a wanke ruwan rubutun, sai a daka wannan ciyawan da aka ɗebo shi. Idan aka daka shi, sai a samu wannan rubutun, sai a zuba shi a ciki, a cakuɗa shi, a cakuɗa shi, sai a shanya shi ya bushe. Wannan hayaƙi ake yi, kuma ana iya yin wanka da shi, ana kuma iya sha. In dai ciwo ne na maye, wannan ɓoyen kurwa ne, wannan sirrin ɓoyen kurwa ne. In dai maye ne sai dai ya kalle kai baka, wallahi al'azim, in dai maye ne. Kuma wannan ka jarraba shi idan gidanka da maye ko da maye a inda kake, ka yi shi, maye yana shigowa zai fita, ba zai zauna a gidan ba. Kowane irin maye ne yana shigowa zai fita, kuma bai isa ya zauna a wannan gurin ba. Wannan mun ba da shi fi sabilillahi bi jahi zatu sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi hadiyansa ga masoya, mun yi hadiyansa ga kowa, ga wanda zai iya morarsa da